Abinci da mai da hagu. Ina yaro ƙarami, wallahi hagun ne nake ci, amma ba a bari na. Duk yadda na yi, mahaifiya za ta kama hannun ta wanke hagu. Wani lokacin yaro sai da ce za ta sa hannun a leda na hagu ta ɗaure, sai na ci abincin da dama. Haka fa suka tarbiyyantar da mu. Amma mu a yanzu, wai saboda gata, ɗan ƙasa, "Daddy, I cannot eat with my right hand." "Okay, no problem." Wai no problem. Allah waɗannan ka ya lalace. Ba haka muke yi ba? Lalacewar yanzu su ne iyayen ma da hagu suke ci suke sha, shine ma lalacewar. To ina za a gyara yayan? Dattawansa sun karantar da shi a ƙauye ci da dama da hagu. Yanzu ya zo ya zama ɗan Abuja, ɗan bariki ko Lagos ko Kaduna, ya makale shi ma yanzu da hagu yake ci. Wai ya ɗauka wai ci da daman ƙauyanci ne. Ai Allah wadanna ka ya lalace, Allah wadanna ka ya lalace. Annabi fa a cikin hadisai sun kai 17 da suke hana cin abinci ko shan abin sha da hannun hagu. Yana cewa kar ku kuskura ku ci da hannun hagu, kar ku sha da hagu.